Farashin Bitcoin ya cilla ya yi sama daga shekarar 2021 zuwa wannan shekara ta 2023. Wanda suka yi mining ɗin Bitcoin ko kuma wanda suka sai Bitcoin suka riƙe na tsawon lokaci sun samu riba wadda ta ninka ribar da a yanayin yadda suka sayi Bitcoin. Sannan kuma wannan ya kasance a shekarar 2021 da ya karye, ya rugurguzo, ya dawo dala 15,000. Ya ɗaga kuma ya ƙara dawowa, wanda ya kai ga cewa an losing hope sosai a kan shi. Amma zuwa yanzu ya ɗaga, ya ninka riban da ya ninka farashin shi na 2021, wanda a yanzu da haka yana dala 38,000, wanda kuma ana sa ran ba da daɗewa ba zai kai dala 40,000 a wani ƙanƙanin lokaci. A haka ne harkar crypto yake, wanda yake kasancewa cikin ƙanƙanin lokaci zai iya ɗagawa ko kuma ya sauka, ya baka dama ka samu riba ta sosai da ban mamaki. A nan wurin yanzu idan ya kasance za ka iya zuwa ka duba waɗansu abubuwa a game da Bitcoin, za ku ga wannan graph ɗin da nake nunowa a nan wurin, wanda yake nuna yanayin yadda farashin Bitcoin ya hau ya sauka, ya hau ya sauka a mabambantan lokuta. So za ku ga cewa yana hawa yana sauka daga September zuwa November da muke a nan a cikin wannan shekarar ma kenan a 2023. So wannan shine a taƙaice. Muna fatan ya kasance Sidra Pi Network sun yi wannan skyrocket wanda zai ba mutane dama samun kuɗaɗe na tafiyar da rayuwa. Allah ya ba mu sa'a.